An samu wata hanya da za a taimaka wa mijin matar da aka kashe a Kano. A halin yanzu dai a Kano, hankalin yawancin mutane ya karkata a kan mijin wannan matar da aka kashe ta a Kano tare da 'ya'yanta guda shida. A kan wannan mutane sun shiga wani zulumi da tunani da fargaba a kan mijin matar mai suna Malam Haruna, wanda shi kaɗai ne ya rayu. An kashe matarsa, an kashe masa 'ya'ya dukkansu guda shida, babu wanda aka bari da rai. Tun lokacin da wannan abu ya faru, mutane suka dinga tambaya, to shin yaya mijin wannan mata zai kasance? Wani irin hali zai shiga? Me zai faru da shi? Yaya zai tsinci rayuwarsa a gaba? Ta ina ma zai fara rayuwa? Me ya kamata ya yi? Da dai sauran tambayoyi iri-iri da ake ta yi akan wannan bawan Allah, wato Malam Haruna, wanda haka kawai aka shafe masa tarihin iyalansa.
Mace ɗaya da 'ya'yanka shida wani ya zo ya kashe, don Allah yaya kake ji? Mu fa da muka yi rashin 'ya'ya, 'ya na rasa 'yar shekara 13, yau shekara ɗaiɗai, shekara 6, har yau ban manta shi ba, kuma har a yau ina jin raɗaɗin, kuma rasuwa ce ta ɗabi'a da Allah ya kawo ta da jinya. Yayi ga uban da ya fita a gida, 'ya'yansa lafiya sun tafi karatun Ƙur'ani, ya zo ya samu sun zo break a gida an kashe duka guda shida da iyalinsa. Don Allah ka sawwara da kanka, ka ware 'ya'yanka shida da iyalinka a ce a kanka ya faru. Don Allah tambayi kanka, in ba imani ba mutum ba sai hauka ba? Jama'a, ko fa kuliya ka shaƙu da ita, in ta mutu ko ta ɓata sai kan girgiza ka. Kuliya ba bare ɗanka da memory zai zo maka, ya zo ya ce abba ne, a'a ta zo ta ce abba a makaranta an ba mu kaza. Duk waɗannan rana ɗaya ba guda ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, ba biyar ba, ba shida ba, duk a ɗebe maka su a cikin rasuwar da babu tsammani. Muna roƙon Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Wannan magidanci Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna akan girman wannan jarrabawa da ya masa. Allah ya sa shi ma aljanna ce makomarsa.
Na daɗe ban ga mutumin da nake tausayi tsakanina da Allah ba irin wannan mutumin da aka kashe ma ahali. Shi fa yanzu wannan baka da abin da zaka gaya mishi. Duk abin da zaka gaya mishi kawai jinmu yake yi. Shi kaɗai ya san abin da yake ji a cikin ƙoƙuwar ransa. Shi kaɗai ya san irin baƙin cikin da yake fuskanta. Shi kaɗai ya san irin baƙin cikin da yake kwankwada. A zo har gidanka a kashe ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya subhanallah, har da jariri a cikin masai, a cikin rijiya. Kai! Kai! Kun ga yadda ake bi gida gidan nan ana wannan abin? To Allah ya kiyaye.
Dangane da wannan abin da ya faru da wannan bawan Allah, wato Malam Haruna, mijin matar da aka kashe tare da 'ya'yansu guda shida, hankalin mutane yanzu ya fara karkata kan shi. An fara ƙoƙari da yunƙuri wajen ganin an rage masa raɗaɗin da yake ciki, duk da dai halin da yake ciki da ciwon da yake ji da ƙuncin da yake ciki a halin yanzu, babu wanda zai iya cire masa sai Allah. Amma dai yanzu ma bari ku ga ziyarar da babban malamin addini kuma kwamandan Hisba na jihar Kano, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya kai wannan bawan Allah, wato Malam Haruna, ziyara, inda malam ya ta ƙoƙari da kalamai kyawawa wajen ganin cewa ya rage masa ciwon da yake ji a zuciyarsa.
Manyan sahabbansa su Hamza su 70 wajen yaƙin Uhud Allah ya ɗauki ransu. Ya tura sahabbai guda 70 su je su isar da saƙo, aka yi musu kwanton ɓauna, duka aka kashe su su 70. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ya gamu da jarabawa irin tawa. In ka ce an maka rasuwar mahaifi an masa, in ka ce an maka na mahaifiya an masa, in ka ce an maka na kaka an masa, in ka ce an maka na ammi an masa, in ka ce an maka na 'ya'ya maza an masa, in ka ce an maka na 'ya'ya mata an masa. Lokacin da ya koma ga Allah, Fatima kawai bari a duniya. To kaga shi yasa aka ce duk sanda jarabawa ta same ku, ku dinga tuna tawa, sai taku ta sauƙi. Saboda haka muna fata wannan abu da ya faru, Allah ta'ala ya baka haƙuri, ya baka juriya, ya kuma cire maka damuwa. Mun sa abu ne mai wahala a iya mantawa da wannan al'amari, amma Allah ya kawo maka sauƙi a ciki. Allah kuma ya sa waɗannan bayin Allah ya sa su cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓe su a matsayin wanda suka yi shahada.
Waɗanda suka yi ta'addancin nan kuma muna roƙo, muna fata, kamar yadda na faɗa cewa akwai ayyuka guda huɗu. Aiki na farko shine na 'yan sanda. 'Yan sanda suna nan suna ƙoƙarinsu wajen danƙe da binciko da bankaɗo da gano dukkan waɗanda suke hannu akan wannan ta'addanci da aka yi. Kuma muna roƙon Allah ya ba wa wannan hukuma ta 'yan sanda da jami'an tsaro su ci nasara akan kama duk waɗanda suke da laifi a cikin wannan lamarin. Sannan na biyu, in sun gama bincike, to kuma alƙalai suke turawa. To kaga abu ya koma hannun alƙalai. Yanzu na ga wasu ƙungiyoyi daga duniya marasa imanin nan, sai kaga sun turo sun ce a kare su. Saboda haka aikin alƙalai da lauyoyin musulunci su tsaya su tabbatar da cewa an yi shari'a, an kuma tabbatar da in laifinsu, to an gama nasu. Da alƙali ya tabbatar ya samu waɗannan da laifi kuma ya yanke musu hukuncin kisa, to abin da ya rage saura gwamna.
A halin yanzu dai, fitaccen lauya mai zaman kansa a jihar Kano, wato Barista Abba Hikima, ya yi wata wallafa ta musamman a kan shafinsa na Facebook, inda ya kawo wasu shawarwari na abin da yake ganin ya kamata a yi wa wannan bawan Allah, wato Malam Haruna. Kuma mutane sosai da sosai sun karɓi wannan shawara ta Barista Abba Hikima. Kusan dai tun kafin wannan shawara ta Barista Abba Hikima, mutane sun ta ba da shawarwari da hanyoyin da suke ganin idan an bi za a taimaka wa wannan bawan Allah, wato Malam Haruna. Abu na farko da yawancin mutane suke faɗa shine ya kamata wani ya taimaka ya kai shi aikin hajji da umara. Hakan zai matuƙar taimakawa, musamman ta hanyar rage masa tsananin zafin da yake ji a cikin zuciyarsa. To amma dai Barista Abba Hikima ya yi ƙarin haske mai matuƙar muhimmanci akan abin da ya kamata a yi wannan bawan Allah, wato Malam Haruna. Wanda kai tsaye mun ɗauko hoton wallafar Abba Hikima, wato screenshot, kuma ga ta nan za mu karanta muku, inda Abba Hikima ya ce, shugabanni, attajirai da sauran al'umma, ga wata shawara. Mu yi rige-rige wajen canja rayuwar Malam Bashir Haruna da mu'amalantarsa don Allah. Iyalansa dai tasu ta ƙare, babu abin da za mu yi mu goge masa wannan ƙaddara, sai dai addu'a da neman haƙƙin jininsu. Amma za mu iya yi masa abubuwa na tausar zuciyarsa har zuwa abin da ya rage na rayuwarsa kamar haka. Na ɗaya, umara da hajji. Rai na samun nutsuwa a wannan wuri, mu yi ta biya masa yana zuwa. Na biyu, jari mai ƙarfi. Bai kamata wannan mutum ya ci gaba da bige-bige da tunanin ya zai rayu ba bayan wannan musiba. Mu tara masa kuɗi da yawa don Allah. Barista Abba Hikima ya ci gaba da jero abubuwan da ya kamata a yi wa wannan bawan Allah, wato Malam Haruna, inda a wallafar tasa ya ci gaba da cewa, na uku, mu canza masa unguwa da gida. Ciwon wannan mutuwa ba zai goge ba har abada a ran Malam Haruna Bashir, amma baya buƙatar ya ƙara kallon bigiren da aka hallaka masa iyalansa gaba ɗaya. Na huɗu, duk wanda ya san yadda zai yi ya faranta masa rai a cikin wannan al'umma ya soke wannan haƙƙi, nauyi ne. Na biyar, gwamnati ta ba shi wani abu na diyyar ran iyalansa ko da duka bai samu ba. Na shida, duk wani mai alfarma ya kusanci Malam Haruna Bashir ya nuna masa wannan alfarmar. Abubuwa masu tausasa zuciya ba su ta'allaka da kuɗi ba kawai. Na bakwai kuma na ƙarshe a cikin wallafar Barista Abba Hikima ya ce, a ƙarshe 'yan jarida masu zuwa suna tambayarsa wai ya ya ji wannan mutuwa, da ma sauran mutane masu yi masa tambayoyi na rashin tunani, ku ji tsoron Allah. Ko mahaukaci ya san halin da Malam Haruna yake ciki, baya buƙatar bayani ko faɗa wa kowa. Allah Ta'ala ya ba wa Malam Haruna haƙuri, ya ƙarfafe shi, ya taimake shi, ya faranta zuciyarsa, ya ba shi lada gwaggwaɓa. Amin.
Shawarwarin da Barista Abba Hikima ya bayar na yanda za a iya taimakon wannan bawan Allah, mijin wannan mata da ɗiya shida da aka kashe, wato Malam Bashir Haruna, shine ya kamata a ce a ɗauki maganganun nan da muhimmanci, because ya sa hikima sosai wurin kawo wannan shawara. Shi wannan mutum ba iya canza abin da ya faru. Wannan musiba, babu wani abu da zaka iya yi ka iya canza abin da ya faru cikin zuciyar shi.
Amma akwai abin da ake cewa tausar ƙirji. Lallai akwai yanda za a yi mu nuna mashi soyayya, kuma a yi wasu abubuwa da akwai yaƙini za ya samu sa'ida, musamman irin abin da shi Barista Abba Hikima ya faɗa.
To bayan Barista Abba Hikima ya yi wannan wallafa, sai kuma jama'a suka ba shi wani aiki na cewa ya jagoranci yadda za a haɗa wa Malam Haruna kuɗaɗe. Ga dai wallafar da Barista Abba Hikima ya yi bayan waccan wallafa da ya yi, inda a wannan wallafar ya ce, jama'a da dama sun buƙaci na jagoranci tattarawa Malam Bashir Haruna tallafin da muka ba da shawara mu tara masa domin tallafa masa. Wannan nauyi zan ajiye asusun banki na wanda yake da kuɗi a cikinsa ₦20,000. Sharfaddin Bature ya ba da ₦500,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Ga masu niyya su saka a asusun banki na kamar haka: 0514907018 FCMB, Abba Haruna Hikima. Daga ƙarshe Barista Abba Hikima ya sake yin wannan wallafar kamar yadda kuke gani, inda ya ce, Dr. Ɗan Bello ma ya saka ₦500,000. Mai taro mai sisi, ranar sadakar bakwai insha Allahu za mu faranta wa Malam Haruna Bashir da tallafinku. Dangane kuma da batun a tallafawa Malam Haruna ya je aikin hajji da umara, kamar yadda Barista Abba Hikima ya ba da shawara. To bari ku ji abin da ya faru bayan wannan shawara ta Barista Abba Hikima, inda za ku ji wannan magana yanzu daga bakin fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town.
Alhamdulillah, abin alkhairi ya fara samun wannan bawan Allah da aka kashe wa iyalai. Akwai wani katafaren kamfani, Ummul Qura Travel Agency. Wannan kamfani sun shahara wajen kai mutane ƙasashen waje umara, aikin haji da ma sauransu. Suka kira ni suka ce, "Aminu, wannan bawan Allah sakamakon wannan ibtila'i da ya faɗa masa, mun biya masa kuɗin umara na wanda za a fara tafiya a cikin watan azumi. Da Allah ka nemo mana shi, ga ofishinmu da ke nan cikin jihar Kano, a kai fasfot ɗin shi, za mu masa komai. Za mu biya masa kuɗin kujerar umara, kuɗin hotel da zai zauna da abin da zai ci da duk abin da yake buƙata in ya je can umara." Alhamdulillah, na nemo Abba Hikima, yanzu haka mun gama magana da Abba Hikima, wanda shine yake jagorantar duk waɗanda za su taimaka ma wannan bawan Allah. Kuma na yi nasarar haɗa Abba Hikima da su masu wannan kamfani na Ummul Qura Travel Agency. A yanzu haka suna kan tattaunawa ta yadda za a je a kai passport ɗin shi a yi masa komai da komai. Da farko ina mika saƙon godiya ga wannan kamfani na Ummul Qura Travel Agency. Allah ya saka mu wannan shine CEO na kamfanin, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara tsara mutuncin shi. Shi kuma wannan bawan Allah da ibtila'in ne ya faɗa masa, Allah ya bi mai hakkinsa, Allah kuma ya sanyaya mai zuciyar shi. Su kuma wanda suka rasa, Allah ya ji kansu. Jama'a, ƙofa a buɗe take ga duk wanda zai taimaki bawan Allah da aka kashe wa iyalai, zai iya neman Abba Hikima. In kana so ka taimake shi, kana iya zuwa page Abba Hikima, suna taimakawa da duk wanda za su taimaka masa through Abba Hikima. Allah ya saka da alkhairi.
Allah mai yanda ya so. Bayan wannan magana da kuka ji daga bakin Aminu J Town, kusan kuma menene ya ƙara faruwa? To bari ku ji sabon abin da ya faru, wanda shi ma za ku saurara ne daga bakin Aminu J Town.
Bawan Allah na ya sake samun kyautar kujerar hajji daga Zinariyar Arewa, garkuwar mutanen Yobe. Ina zaune na ga ta min DM, ta ce, "Aminu, na biya ma wannan bawan Allah kujerar hajji." Kamar yadda kuke gani, ga DM ɗin da ta fara mun. Abin ya yi min daɗi, saboda kar ku manta, a jiya da yamma na ƙara tabbatar muku cewa wani kamfani a Ummul Qura Travel Agency sun kira ni sun ce in tabbatar wa duniya kuma in tabbatar wa wannan mutumin cewa sun biya mai kujerar umara wanda zai je yayi a cikin wannan wata namu na Ramadana da yake shigowa. Wanda ajiyan na yi ƙoƙarin haɗa su da Abba Hikima, kuma sun riga sun tattauna, duk abin da za a yi an riga an yi. Ina zaune kuma na sake ganin baiwa Allah nan ta min DM, ta ce, "Aminu, ka tabbatar wa mutumin nan nima na biya mai kuɗin a aikin hajji." Abin ya yi min daɗi, abin ya min daɗi. Abin da yasa na ce abin ya min daɗi, ina so in ga ko ba ni ne aikin alkhairi ba, in ga an yi ta hannuna, na san ni ma zan samu lada. Wannan baiwa Allah ta mun wasu maganganu da dama da suka kama hankali na, kuma na ƙara respecting ɗinta. Cikin maganganun da mun ta ce, "Aminu, tun lokacin da na ji abin da ya faru da wannan bawan Allah, wallahi na kasa bacci. A matsayina na 'yar arewa kuma musulma, na ji abu ya faru da wani ɗan uwana musulmi, abin alhini, abin tashin hankali irin wannan. Na rasa me zan masa. Sai sa kawai na ce bari in biya mai kujeran hajji ya je ya gana da ubangijin shi, ya roki Allah, sannan ya ƙara addu'a, wannan abin da ya faru da shi Allah ya sa ya zama kafara." Ta.
Ta ce, "Aminu, idan da kuɗi zai iya sawa iyalan wannan mutumin su dawo," ta ce, "Aminu, na rantse da Allah, idan duk abin da na tara a duniya zai ƙare, sai na kashe akan bawan Allah nan iyalan nan sun dawo." Ta ce, "Amma wanda ya ɗauke su ya fi mu ƙaunar su, Allah kenan. Ba abin da za mu iya masa, ba abin da za mu iya masa." Ta ce, "Wannan abin da muke masa ma muna yi ne kawai don ya samu relief, amma wannan mutumin ba ƙaramin abu ba ne zai sa ya manta abin da ya faru da shi, ba ma lalle ya iya ba har duniya ta ƙare, saboda an mai illan da har ya mutu da abin zai mutu a ransa." Ta mun wasu maganganu na tauhidi wanda yake ƙara tabbatar mun cewa ta tausaya ma wannan bawan Allah. Hajiya, muna miki godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya ƙara wa dukiyarki albarka, ya tsare mutuncinki, ya raba ki da sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin ƙarfe. Wannan abin da kika ma wannan bawan Allah, ke ma Allah ya kawo wanda za su miki dubun shi. Muna mika saƙon godiya. Shi kuma wannan bawan Allah muna taya shi murna na wannan abin alkhairi da kuka masa, sannan muna ƙara jajanta masa abin baƙin ciki da ya faru da shi. Wayannan iyalan nashi kuma Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa kafara ne. Su kuma wayanda suka aikata wannan mummunan aiki, Allah ka wulaƙanta su, Allah ka tozarta su, Allah ka ƙara kaskanta su yadda ka kaskanta su a duniya. Allah ka fita sha'anin su, Allah ka ɗora musu masifa, Allah ka sa a gaggauta yanke musu hukuncin abin da suka aikata.